Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci, ina mana barka da wannan lokaci, ina mana kuma sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A kusan wannan zama da nake a daidai wannan lokaci, ina yin shi ne sakamakon wani abu da na tarar a social media. Wani abu da na tarar a social media na magana da na ga wani fasto ya yi. Wani fasto ne mabiyin addinin Kirista ya fito ya yi wasu maganganu waɗanda a wannan maganganun nasa cin mutunci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allahn da mu musulmai muka kasance muna bauta masa. Cin mutunci ne ga annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne annabinmu, manzonmu na ƙarshe, cikamakon annabawa, wanda ta hanyarsa muka samu shiriya, rahama ne ga talikai. Allah ya turo shi ne don ya kasance rahama ga talikai. To wannan annabin, shi dai wannan faston ya ci mutuncinsa, sa'annan ya ci mutuncin addinin Musulunci. To don haka sai na ga kusan ya zama wajibi ne a kaina da sauran dukkan 'yan uwa musulmai su fito su nuna kishinsu ga addinin Musulunci, su nuna kishinsu ga abin da suka kasance suna bautawa, su nuna kishinsu ga ainihin manzonsu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a kusan a babi na adalci, kafin mu tunƙari maganganunsa mu fara warware su kai tsaye, zan yi amfani da wannan daman insha Allahu domin na sanya maganan da shi wannan fasto ya yi. Ku ji zagin da ya yi ma Allah. Ya ce Allahnmu shaiɗan ne, ya ce Allahnmu shaiɗan ne. Wannan tsinanne la'anannen fasto ya ce Allahnmu shaiɗan ne. Ya ci mutuncin Allahnmu da muke bauta masa, ya ci mutuncin annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ci mutuncin addininmu. Wannan fasto da zan sanya maganansa yanzu ya ci mutuncin Allah, ya ci mutuncin manzan Allah, ya ci mutuncin addinin Musulunci. Zan sanya muku maganansa ku ji. Ya siffanta Allahnmu da muke bautawa da shaiɗan. Ya ce bautan shaiɗan muke yi, Allahn da muke bauta masa ya ce shaiɗan ne. To ya zama wajibi a kaina da sauran dukkan 'yan uwa musulmai su fito su nuna kishinsu ga addinin Musulunci, su nuna kishinsu ga Allahn da suka kasance suke bauta masa, su nuna kishinsu ga annabinsu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fasto ne ya zagi Allah, ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zagi addinin Musulunci. Don haka za mu sanya maganansa, kafin mu bi maganansa daki-daki insha Allahu mu yi ƙarin bayani a kanta. Yawwa, a saurari maganansa.
Ina so in yi addressing wannan mahaukacin yaron ne, mahaukaci ɗan ta'adda. Kana yi da Muhammad ne ko duk Kiristocin duniya? Kana yi da Muhammad
Kun ji, ya ce yana so ya addressing wannan mahaukacin yaron, mahaukaci ɗan ta'adda. Yana magana ne akan ɗaya daga cikin matasan malamai, in dan iya tuna sunan shi, kamar sunan shi Muhammad bin Muhammad ne ko? Eh, yana yi da shi ne. To amma mu ba wai zagin da yawa Muhammad bin Muhammad ba ne ya dame mu, a zagin Allah da ya yi da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya dame mu, yasa dole mu fito mu nuna alhinin mu, mu nuna baƙin cikin mu, mu kuma ja hankali da jan kunne ga Kiristoci irin waɗannan tsageru 'yan iska fitinannu daga cikin fastocinsu, su taka musu burki matuƙar ana so a ci gaba da samun zaman lafiya. Ko muna kira ga hukuma, gwamnati da jami'an tsaro, Irin waɗannan 'yan iska tsageru na fastoci su taka musu burki, domin mu musulmai, abin da ya shafi Allahnmu subhanahu wa ta'ala wanda muke bauta masa, da annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ba mu da wani halitta a doron duniya da muke mutunta shi kamar wannan annabin, da kuma addininmu wanda babu wata addini da muke ganin mutuncinta, muke ganin ita ne rayuwarmu kamar wannan addinin musulunci, ya haɗa ya ci mutuncinsu. To waɗannan abubuwan mu red line ne a wajenmu, layi ne da ba a ƙetarawa. Duk wanda ya ƙetara wannan layin, za mu ƙetara shi. A shirye muke mu rasa ranmu akan wannan addinin, a shirye muke mu rasa komai namu akan wannan addinin. Matsawar mutum zai fito ya taɓa Allah a fili a social media ya yaɗa ana jinsa, ya taɓa annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a fili ya yaɗa a social media a ji shi, ya taɓa addininmu na musulunci a fili ya yaɗa a social media a ji shi, ba tare da gwamnati ko jami'an tsaro sun kira shi, sun ja hankalinsa, sun ɗauki mataki a kansa ba, to komai yana iya faruwa, za mu iya aikata komai. Red line ne abin da ya shafi Allahnmu ko annabinmu ko addininmu. Wani irin layi ne da duk wanda ya ƙetara za mu ƙetara shi, kuma ƙetarawan ta kowane irin yanayi, ta kowane irin yanayi. Da haka wannan kira ne da jan hankali ga jami'an tsaro, gwamnati da jami'an tsaro, irin waɗannan 'yan ta'adda daga cikin fastoci su taka musu burki. In ko ba su taka musu burki ba, to duk abin da ya jawo alhaki yana wuyansu. Don haka jama'a, a ci gaba da sauraron shi.
Sakare kawai. Ba cikin Bible ɗin ne kuke neman sunan Muhammadu ba? Ba cikin Bible ɗin ne kuke neman sunan Makka ba? Mu ruhunmu ba ruhun zagi ba ne. In ba haka ba da na mayar maka. In ba haka ba da na mayar maka. Saboda kai ruhunka, ruhun da yake cikinka ruhun shaiɗan ne. Yasa kake zagi, wauta kawai. Wa zai daina addinin nan da kake zagi har kana quoting wai Book of Deuteronomy? In ba jahili ba, baka iya bambance Christianity da Yahudanci ba. Wai kana da ilimi? In ba jahili ba. Idan zan in muka fallasa naku Alkur'anin har Muhammadun ku, ba kukan tashi ku ce an muku blasphemy ba? Ba irin ruhun ne sa ko kashe Deborah a Sokoto ba? Ka ji sakare fa.
To yanzu kun ji maganar shi, yana nuna Deborah da ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nuna an zalunce ta ne, kuma yana nuna goyon bayansa ne ga Deborah. Shi yasa ma har yanzu a cikin ɓacin rai da fushi yake bayyana irin ruhun mu ne na an yi blasphemy wa annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasa aka kashe Deborah. To kai ma pastor, ka sani jininka halattacce ne a wajenmu. Irin waɗannan miyagun maganganun da ka yi ina yaɗawa a duniya kowa ya ji, wallahi in zan ganka wallahi sai na kawar da kai. A shirye nake, na shirya in ɗauki komai akan wannan magana, na shirya komai in ɗauka akan wannan magana. Amma mu je mu ci gaba da sauraron shi, mu ji cikakken bayanin da ya tukunna domin mu masa adalci.
In kana so in mar maka, zan mar maka da shi. Har ka tashi kana zagin wai Kristoci ana karɓan tithe. Ku da kuke cin kuɗin gwamnati fa. An karɓa tithe ɗin. Ku da ake baku kuɗi fa gwamnati. A baku kuɗi a sayan malaman ku ana Muslim Muslim ticket. Idan Muslim Muslim ticket ne kan ce yana cin ƙaniyan ku yanzu ruwan
Kun ji abin da wasu malamai suka jawo mana.
Muslim Muslim ticket. Sakare kawai. Ka mai da hankalinka. In za mu fallasa addinin ku sai an tashi, sai an tashi, duniya ne sai ta tashi. Me ka sani a Kur'anin? Kur'anin me ba mu sani ba a Kur'anin, haka na buɗe wani Bible. Ka san menene muta'a? Sai mu fallasa maka menene muta'a, mu ga su wane ne karuwai. Dalilin naku da namu, menene muta'a?
To yana magana ne akan auren mutu'a, duk da mu zo mu yi ƙarin bayani insha Allah akai, amma ina so ku ji zagin da ya yi ma Allah ne. Ina so ku ji yanda ya zagi Allah da muke bauta masa, wanda muke bauta masa ba ma haɗa shi da komai wajen bauta. Eh, muna so ku ji zagin da ya yi ma Allah ne, muna so ku ji ne.
Kai da har gawa kana kwana da shi, har gawa.
Ko ba mu sani ba ne? Ko addinin bai ce ku kwana da gawa ba? Ka kana maganan banza, ka mai da hankalinka. Kana yi da Muhammad Muhammad, amma kana haɗawa Kristocin duniya wai matan mu. Ka je Mararraban Jos, ka je Tafa, wane ne karuwai? Ba matan ku ba ne? Wai Trinity, muna bauta ma Allah uku. Ko Allah naku ba shaidan ba ne? Ko ba Qur'ani ya ce wanda ya kai
Kun ji abin da ya faɗa? Kun ji abin da ya faɗa? Ya ce ku Allah naku ba shaiɗan ba ne. Da Allah jama'a, bari mu maimaita mana wajen nan ku ji.
Da Muhammad Muhammad, amma kana na haɗawa da Kristocin duniya wai matan mu karuwai.
Ku saurara ku ji.
Ka je Mararraban Jos, ka je Tafa, wane ne karuwai? Ba matan ku ba?
Da Allah ku saurara da ku ji yanda ya faɗa, wai Allah da muke bauta masa shaiɗan ne. Ku saurara ku ji.
Wai Trinity, muna bauta ma Allah uku. Ko Allah naku ba shaidan ba ne?
Kun ji?
Ko ba Qur'ani ya ce ba wanda ya kai?
Kun ji?
Thank you. Wai ka je Tafa, wane ne karuwai? Matan ku ba? Thank you. Wai Trinity, muna bauta ma Allah uku. Ko Allah naku ba shaidan ba ne?
Kun ji?
Ko ba Qur'ani ya ce ba wanda ya kai Allah ku makirci?
Kun ji yanda ya kira Allah mu da shaiɗan ko? To mu je.
Ko ba Qur'anin ku ya faɗa ba? Ya ce ba wanda ya kai Allah ku makirci. Sannan Bible ɗinmu ya ce ba mai makirci kamar shaidan. Abinda Bible ɗinmu ya faɗa kenan. So wane ne shaidan in ba
To kun ji hujjansa. Eh, Allah mu babu wanda ya kai shi makirci. Da mu zo mu yi ƙarin bayani akan wannan. A Bible ɗinsu kuma sun karanta wai babu mai makirci sai shaiɗan, tunda yanzu ya karanta wai shi a cikin Alƙur'anin musulmai cewa Allah khairul makirina ne, wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin, ko? To wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin, da ire-iren waɗannan ayoyin. Wai ya karanta a cikin Alƙur'ani cewa Allah khairul makirin ne. To tunda Allah khairul makirin ne, to don haka yanzu a Bible sun karanta cewa mai makirci shine shaiɗan, don haka yanzu Allah da muke bauta masa shaiɗan ne, in ji wannan pastor. Kun ji yanda ya zagi Allah. To mu ci gaba da sauraron sa.
Allahn ku ba? Allah mu ba ɗaya ba ne, naku daban ne. Ka mai da hankalinka, ka mai da hankalinka. Allah ba ɗaya ba ne. Annabi Isan ku ba shine Yesu ba, daban suke. Jahili kawai. Wani ya zo ya yaudare ku. Ya ga wannan an ce Yahweh, Allah ku bai da sunan nan.
Kun ji abin da ya faɗa, ya ce wani ya zo ya yaudare ku. To da mu sa muku wanda yake nufi da ya yaudare mu. Yanzu a wajen wannan faston, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mayaudari, shine ya yaudare mu. Duk abin da za mu yi da mu danna maganansa ne, ba sharri muke masa ba, ba ƙage muke masa ba. Duniya ta san babu wanda ya kai musulmai son zaman lafiya, ba wanda ya kai mu son zaman lafiya. Shi yasa kiristoci suke takalan mu, shi yasa suke takalan mu. Mu ci gaba da sauraron maganansa.
Abu ne. Mu Krista mu muke bauta ma Allah na ƙwarai. Bari in gaya maka, yaudaranka aka yi. In baka da Yesu, dama Kur'aninku Suratu Maryam Sura 19 a aya 68 zuwa 70, ka duba, ya ce har kai za ka je wuta, kai ɗan wuta ne idan baka sani ba. Ka mai da hankalinka, ka mai da hankalinka. Idan kana addressing Pastor Muhammad Muhammad ka yi, amma ka zo kana sa Kristocin duniya, za mu sa wando ɗaya da kai. Kristocin duniya mun kai biliyan 3, ko rabin mu ba ku kai ba. Ina so in address.
To wannan shine bayanin da shi wannan fasto yayi, wanda kun ga a cikin magana akwai cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, akwai cin mutunci. To bari ku ji sauran maganganunsa. Da Allah ku yi haƙuri a saurara a ji sauran maganganunsa.
A saurara a ji sauran maganganunsa.
Alif lam mim, bari man ga maka ka gane Yahudanci ne. Alef, Lamet, Mim. Kuna kofi abubuwa daga cikin Bible wai baka ma san abin da ke nufi ba. Ka je ka bincika Alef, Lamet, Mim is a Hebrew. Ba ku san komai ba sai kofi kofi. Mutane ne kai ga sunan ba ku da hankali sai neman rigima. Kullum kuna zagin na zagi da ta ta'addanci. Ba ku da ƙauna. Ku da ƙauna. Kidnappers ne, terrorists, yan ta'adda za ku ji su suna
Dan Allah jama'a ku saurari bayanin sannan a nitse.
Allahu akbar. Wani irin Allah kenan, wani irin addini kenan? Aikin banza kawai sai ku zo kuna gaya mutane ko kun fi sanin komai. Mu muke da hanya, mu Kristan mu muke hanya na ƙwarai. Allah mu ba ɗaya Allah ku Shedan ne.
Kun ji ko? Kun ji?
Ko ba haka ba? Allahn kuɗin ba Allah ne wanda ba Allah Ibrahim bane, ba Allah Musa bane. Muhammadu ku ya yaudare ku kawai ya Kiɗan banza da wofi, wai addini.
Kun ji Muhammadu ya yaudare ku.
Addini da kuka sa duniya duk inda aka ce.
Kun ji maganarsa ko? Muhammadu ya yaudare ku. Kun ji waye mai yaudari a maganar fastan nan? Yanzu kun ga maganganu biyu zuwa uku. Ya ce Allahn da muke bauta masa shaiɗan ne. Ya ce Allahnmu da muke bauta masa, ya ce shaiɗan ne. Ya ce Allahnmu shaiɗan ne. Magana ta biyu, ya ce wani mutum ya zo ya yaudare mu. Yanzu kun ji waye ya yaudare mu ta bakinsa? Ya ce Muhammadu ya zo ya yaudare ku. Wai annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakon annabawa, wai ya zo ya yaudare mu. Yanzu annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mai yaudari ta bakin wannan fasto. Magana ta uku, ya ce addinin musulunci addini ne na ta'addanci, addini ne na ta'addanci. Kenan kun ga ya ci mutuncin Allah, ya zagi manzan Allah, ya ci mutuncin addinin musulunci, wanda waɗannan layuka ne da ba sa ƙetaruwa a wajen musulmi na ƙwarai. Ba sa ƙetaruwa, ba sa ƙetaruwa a wajen musulmi na ƙwarai. To da haka bari mu ƙarasa sauraron maganarsa, sai mu warware 'yan wasu shubuhohi da ya kawo kafin kuma mu yi jan hankali.
Duniya ba zaman lafiya da ku da Yahudawa lafiya, Turawa lafiya, da ku da zaman lafiya. Wai addini kenan. Ka zo kana gaya mutum maganan banza, wai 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 a tona in Allah in an isa. Annabin naku ba cinye mace ya mutu ba? Ta sa ba guba ya ce mutu ba? Da ita wata yarinya.
Kun ji magana? Wai annabin naku ba a cinyan mace ya mutu ba?
Kama ta samu shi guba.
Annabin naku ba a cinyan mace ya mutu ba? Yana ka san wannan faston dama cikakken jahili ne, ɗan iska ne, ɗan ta'adda ne. Wai annabin naku ba a cinyan mace ya mutu ba? Wai maganan Nana Aisha radiyallahu anha da tace mata baina haqinati wa zaqinati, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu tana rungume da shi, tana riƙe da shi. Wannan maganan wai shine to ba a cinyan mace ya mutu ba, shine kuma ya biyo maganganun da wasu kuma maganganu na daban munana, cewa ta sa masa guba, ya je wai ya yaƙi Yahudawa. Kaga sai ya gwama abun, sai ya gwama abun. Yanzu na Aisha ne ba Yahudiyan da aka je aka yi yaƙi aka kamo ta, ko kuma waye ne? Sai ya gwama, da ke jahili ne da ƙiƙi. Amma mu ƙarasa sauraron maganansa.
Ya mutu. Sai ku zo kuna maganan banza, ba mu san hadisin naku ba ne da Qur'anin naku, don muna shiru. Kullum ku zo kuna zagin mutane arna, arna, arna. Da mu da ku wane ne arna? Da mu da ku wane ne mutanen abin da wanda za a yi kiyaman su? Wanda ba kwa kaciya ma sai mutum ya kai shekara 12 kuke kaciya. Shekaru na 54 muna zaman lafiya a arewacin Najeriya. Da mu a arewacin Najeriya ba za ka san wane ne Kristan ba, ba za ka san wane ne yake sallah ba. Amma ka wani akidan banza wai izala. Izala ku ne da mu a arewacin Najeriya. Tijaniya ba sa haka, ɗan ɗarika ba sa yin haka.
Kun ji yana lissafo 'yan uwansu.
Sai ku zo kuna gaya wani akidan Wahabi da yan salafiya. Ga kunan ku zo kuna zagin mutane wa arna, bayan ku ne arnan da kafiran, ba ku san komai ba sai ta'addanci.
To, jama'a, kun ji maganganunsa. To idan muka tara maganganunsa, ya faɗi maganganu waɗanda ya kamata a ɗan leƙa su aƙalla guda huɗu. Na farko, ya yi magana akan mutu'a, saboda an ce matansu suna karuwanci. Wai shine yanzu hujjansa da zai kafa na cewa akwai karuwanci a cikin addinin Musulunci, sai ya kawo mutu'a. Sai ya kawo mutu'a. To na farko, wannan fasto bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ya kamata fasto ka sani, addinin Musulunci gaba ɗaya dama an gina ta ne akan maslaha. Addinin Musulunci an gina ta ne akan maslaha. Don haka yau idan ana aka ya kasance wani abu a addinin Musulunci halal ne, aka ga maslahan halaccinsa, misali halal ne a shari'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye ya halatta wani abu saboda wata maslaha, sai kuma daga baya aka ga mafsada yana biyowa baya, aka ga wata mafsada da za ta kawar da wannan maslahan. Bari yi da Hausa, ma'ana an yi abu ne saboda wani amfani na musamman, saboda guje ma faruwar wani illa. To sai daga baya sai aka fahimci cewa wani illan zai shigo cikin wannan al'amarin sama da wato amfanin da yake ciki. To a nan addinin Musulunci akan kawar da wannan. Akwai misalsalan irin waɗannan abubuwan da yawa a cikin addinin Musulunci. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hana ziyartar makabarta, yace kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, yanzu yace fazuruha fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Yace ni annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ni ne na hana ku ziyartar makabarta. Annabi da ya hana ziyartar makabarta, amma yanzu sai ya ce fazuruha, ku ziyarci makabartu. Saboda me? Saboda yanzu ga wata maslaha nan wanda inda ziyartar makabarta akwai wani illa, to yanzu wannan maslahan ya fi illan. Da haka sai ya ce a ziyarta, saboda ziyartar makabarta yana sa mutum ya dinga tuna lahira, tuna lahira kuma yana sa mutum ya ƙara tsoron Allah, ya guje ma aikata ɓarna. To don haka mutu'a a farkon Musulunci halal ne, daga baya kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta bakinsa mai albarka ya haramta mutu'a. Dan da bakinsa mai albarka yake cewa da ni ne na umurce ku, na muku izini na ku yi mutu'a, e filistin ta minan nisa, na ku yi mutu'a. Yace amma wa inna Allah qad harrama zalika ila yawmil qiyama. Yace amma yanzu kan Allah ya haramta auren mutu'a har zuwa ranar tashin alkiyama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta mutu'a. Daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ayyana wani abu a matsayin haramun, wannan abun baya cikin addinin Musulunci, ya zama korarre, an kore shi a cikin addinin Musulunci. Yanzu kaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kori mutu'a daga cikin Musulunci. Da haka su can ƴan uwanku ƴan Shi'a da suke mutu'a, ya kaje ka yi da su, dan naji kana lissafo su a cikin waɗanda ba sa tsangwaman ku, naji kana lissafo su saboda ƴan uwanka ne. To ya kaje ka yi da su, su suke wannan karuwancin, babu shi yanzu a cikin addinin Musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace wa inna Allah qad harrama zalika ila yawmil qiyama. Allah ya haramta auren mutu'a har zuwa ranar tashin alƙiyama. Annabin mu ne ya faɗa ta bakinsa mai albarka. Annabin mu wanda ka siffanta da mayaudari, wanda ka ce mayaudari ne, ya haramta, ya ce kar mu yi, ko mun daina. Duk mai masa da'a na gaske baya mutu'a, baya yi. Shi yasa Wahabiyawan da ka kira ba sa mutu'a, Salafiyan da ka kira ba sa mutu'a, Izalan da ka kira ba sa mutu'a, Shi'an da ka kira in su suke mutu'a, da wasu 'yan ɗariƙu su suke yi, wa'inda shafaffu da mai, wa'inda kake yaban su, su suke yi. To sai ga kuma maganar Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma da yake magana yake cewa lalle Allah ya haramta cin naman jakin gida. Allah ya haramta cin naman jakin gida. Sa'annan kuma Allah ya haramta yin mutu'a da mata. Allah ya haramta auren mutu'a.
Kenan yanzu mun ji magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce mutu'a haramun ne. Mun ji maganar ɗaya daga cikin manya-manyan gingima-gingiman sahabbansa kuma sirkinsa, shi ma ya faɗa cewa mutu'a haramun ne. Kenan yanzu mutu'a a addinin Musulunci haramun ne, babu ita. Fasto mai zagin Allah, fasto wanda ka zagi Allah mu kace Allah mu shaiɗan ne, ka zagi annabin mu kace mayaudari ne, ka zagi addinin mu kace addinin ta'addanci ne, ka ji mutu'a babu ita a cikin addinin Musulunci. Babu mutu'a a addinin Musulunci. Sai maganarsa na gaba da yayi, ya ce musulmai muna kwana da gawa. To a nan baran ce komai ba, yanzu muna bin shi bashi ya fito ya yi ƙarin bayani me yake nufi da kwana da gawa. Idan ya yi mana cikakken bayani akan kwana da gawa, mu kuma za mu fito mu yi ƙarin bayani. Shin kwana da gawa me yake nufi? Kwana saduwa jima'i da gawa ko kuma me yake nufi? Ko kuma kwana gawa ya mutu a kwana a ɗakin da gawa yake, ko kuma me yake nufi? Yanzu ba za mu ce komai ba sai ya fito ya mana ƙarin bayani akan wannan. Sai maganarsa na uku, ya ce Ƙur'ani ya ce ba wanda ya kai Allah makirci. Ƙur'ani ya ce ba wanda ya kai Allah makirci. Kuma ta wannan layin ne ya samu dama ya saɗaɗo ya zagi Allah ya ce Allah mu shaiɗan ne. Amfani da wannan kalman ya sa ya zagi Allah ya ce Allah shaiɗan ne. Saboda ya ce Ƙur'ani ya ce babu wanda ya kai Allah mu makirci. To sai mu duba, kai jahilin fasto, ƙaramin arni, Ƙur'aninmu akwai ayoyi da suka yi magana akan makirci. Wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Lalle akwai. To amma sai mu duba, wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Allah ya ce yana tunasar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, annabin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda kace masa mayaudari fasto, ya ce ka tuna lokacin da kafirai arna ‘yan uwan wannan fasto matsiyaci, ‘yan uwan wannan matsiyacin faston, Allah ya ce mu annabi Muhammad ya tuna lokacin da suka ƙulla masa makirci, makircin liyuthbituka, ai su kama ka su tsare ka su ɗaure ka, su kama ka su sanya ka a kurkuku su tsare ka, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aw yaqtuluka, ko su kama ka su kashe ka, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ne yake gaya masa makircin da kafirai suka kulla masa. Aw yukhrijuka, ko kuma su kore ka daga gari. Allah ya ce ka tuna lokacin da kafirai suka kulla maka wannan makircin ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wayamkuruna, suna ƙulla nasu makircin, wayamkurullahu, Allah kuma yana musu martani akan wannan makirci da suke ƙullawa. Yanzu makircin da suke yi ne Allah yake kawo musu sakamako daidai gwargwadon irin makircin da suke ƙullawa. Makircin da suke yi ne Allah yake mayar musu da martani a kansa. Martani ne Allah yake yi. Martani ne Allah yake yi. To wai ta nan ne wannan faston ya samu dama ya ce Allah da muke bauta masa ɗaya ɗaya, Allahu ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan Allah shine shi wannan fasto, la'anannen fasto, Allah ya ƙara ɗebe masa albarka, ya ce wai wannan Allah shaiɗan ne. Wannan faston ya ce wai wannan Allah shaiɗan ne. Kun ji ya zagi Allahnmu ya ce shaiɗan ne. Hukumomi kuma suna jinsa, ai a duniya ya ana jinsa. Idan aka fusata mu muka ɗauki doka a hannu, kuma sai a zo ana ta wasu hayaniya na banza da wofi. Shi ba za a ɗauki doka a kansa ba, ba za a ɗauki hukunci a kansa ba. Ana ji ya zagi Allah, ya ce ma Allahn da muke bauta masa shaiɗan, ya zagi manzan Allah, ya ce masa mayaudari, ya zagi addinin Musulunci, ya ce addinin ta'addanci. Ana jinsa an yi shiru, sai an samu wasu sun fusata sun ɗauki mataki a kansa, sai duniya ta zo ta fara ihu an yi kisa.
To na rantse da girman Allah, addinin Musulunci, Allahnmu, annabinmu, addininmu, ƙur'aninmu, jajayen layi ne da ba a ƙetara su, kuma duk wanda ya ƙetara za mu ƙetara shi. Duk wanda ya ƙetara za mu ƙetara shi. Fasto ne mabiyin addinin Kirista, ya zagi Allah, ya zagi manzan Allah, ya zagi addinin Musulunci, kuma a social media ya yada, ana jinsa, an yi shiru, ba wanda ya yi magana. Jama'a, jami'an tsaro ba mu ji maganarsu ba, ba mu ga an gayyace shi an masa togaciya akan cewa abin da yake yin nan zai kawo rashin zaman lafiya ba. Ba mu ji an masa wannan maganan ba. To na rantse da girman Allah za mu ɗauki mataki, ba za mu zuba ido a zagi Allahn da muke bauta masa ɗaya ɗaya, a zagi Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ba ma da wani lamba ɗaya wanda muke ganin shi da gashi a ido sama da wannan annabi, ya zage shi. Addininmu ya zagi addininmu, ya siffanta ta da ta'addanci. Wannan cin fiska ya kai cin fiska. Allahnmu ya ce shaiɗan ne, annabinmu ya ce mayaudari ne, addininmu ya ce addinin ta'addanci ne. Wannan cin fiska ya kai cin fiska. Wannan cin fiska ya kai cin fiska. Ko ba mu ji gayyatan jami'an tsaro cewa ya zo ya ba da bayani ba na an taka masa burki, abin da yake yi zai kawo tashin tashina, zai kawo rashin zaman lafiya. Kai yanzu wannan fasto da ya fito ya yi wannan maganar ba a ɗauki mataki a kansa ba, kai kana ganin idonmu idon shi zai ci gaba da numfashi ne? Idonmu idon shi zai ci gaba da numfashi ne? Ai rashin adalci na hukumomi shi yake jawo ake ɗaukan doka a hannu. A ɗauki doka a kansa mana, a titsiye shi mana, a taka masa burki mana. Ai ba wannan maganan ba ne na farko, ya saba. A taka masa burki mana, a titsiye shi, a taka masa burki, kar ya sake zagin Allahnmu, kar ya sake zagin annabinmu, kar ya sake cin mutuncin addininmu. Addininmu, Allahn da muke bauta masa, annabinmu, addininmu jajayen layuka ne. Na faɗa, duk wanda ya ƙetara za mu ƙetara shi. Wannan ita ce aƙidarmu, ita ce aƙidarmu, ita ce aƙidarmu, ita ce aƙidarmu, ita ce aƙidarmu. To, don haka Ƙur'ani, kun ji maganan Ƙur'ani cewa wa yamkuruna wa yamkurullah, wai Allah ya fi kowa makirci. Makircin da kafirai ƴan uwanka suka ƙulla shine Allah ya musu martani akai. Shine Allah ya musu martani, martanin ta hanyar yin nasara a kansu a yaƙi, martani ta hanyar kana ji kana gani ɗanka ya bijire ma addinin iyaye da kakannin ya shiga addinin Musulunci. Saboda hanyoyin Allah suna da yawa, hanyoyin Allah suna da yawa. Wai ta nan ne ya ce Allah da muke bauta masa shaiɗan ne. Sai maganarsa ta huɗu wanda ya yi magana akan Suratu Maryam, akan Suratu Maryam, ya ce wai a Suratu Maryam aya ta 68 zuwa 70, wai Allah ya ce mu ma musulman wai dukan mu wuta da mu shiga. Wai Allah ya ce mu ma musulman dukan mu wuta da mu shiga. Eh, bari in ɗan sa mana ku ji, bari in sa ku ji. Da Allah a yi haƙuri a saurare shi. Da Allah duk wanda ya karo da wannan bidiyon ya yi sharing saboda saƙon ya isa yadda ake so.
Ina so in yi addressing wannan mahaukacin ne, mahaukaci ɗan ta'adda. Kana yi da Muhammad ne ko duk Kristocin duniya? Sa kare kawai. Ba cikin Bible ɗin ne kuke neman sunan Muhammadu ba? Ba cikin Bible ɗin ne kuke neman sunan Makka ba? Mu ruhunmu ba ruhun zagi ba ne.
Kai
In ba haka ba, da na mayar maka. In ba haka ba, da na mayar maka.
Saboda kai ruhunka, ruhun da yake cikinka ruhun shedan ne. Yasa kake zagi, wauta kawai. Wa zai bi addinin nan da kake zagi har kana quoting wai Book of Deuteronomy? In ba jahili ba, baka iya bambance Christianity da Yahudanci ba. Wai kana da ilimi.
Bari mu ɗan tura zuwa maganansa.
In ba jahili ba. Idan muka fallasa na ya ga wannan an ce Yahweh, idan Allahn ku bai da sunan nan, to Allah na jabu ne. Mu Krista mu muke bauta ma Allah na ƙwarai. Bari in gaya maka, yaudaranka aka yi. In baka da Yesu, dama Kur'aninku Suratu Maryam
Kun ji?
Sura 19 a aya 68 zuwa 70, ka duba, ya ce har kai za ka je wuta. Kai ɗan wuta ne don ba ka sani ba. Ka mai da hankalinka, ka mai da hankalinka. Idan kana address to Muhammad Muhammad ka yi, amma ka zo kana sa Kristocin duniya, za mu sa wando ɗaya da kai.
Ku saurare shi.
Kristocin duniya mun kai biliyan 3, ko rabinmu ba ku kai ba. Ina so in yi addressing wannan mahaukacin yaron ne, mahaukaci ɗan ta'adda. Kana yi da Muhammad ne ko duk Kristocin duniya? Sakare kawai. Ba cikin Bible ɗin ne kuke neman sunan Muhammadu ba? Ba cikin Bible ɗin ne kuke neman sunan Makka ba? Mu ruhunmu ba ruhun zagi ba ne. In ba haka ba, da na mayar maka.
Na'am.
In ba haka ba, da na mayar maka. Saboda kai ruhunka, ruhun da yake cikinka ruhun shedan ne. Yasa kake zagi, wauta kawai. Wa zai bi addinin nan da kake zagi har kana quoting wai Book of Deuteronomy?
Kun ji ko?
To Allah na jabu. Mu Krista mu muke bauta ma Allah na ƙwarai. Bari in gaya maka, yaudaranka aka yi. In baka da Yesu, dama Kur'aninku Suratu Maryam 19 a aya 68 zuwa 70, ka duba, ya ce
Da Allah ku saurare shi ku ji. Kun ji Suratu Maryam aya ta 68 zuwa 70.
kai idan baka sani ba.
Yawwa, wai Allah ya ce shi ɗan wuta ne, musulmi ma ɗan wuta ne kenan, wai kowa ma zai shiga wuta.
Da.
To bari mu duba wasu ayoyi ne shi wannan arne fasto ɗan ta'adda mai ƙoƙarin tada yaƙi a Najeriya yake magana a kansu. Waɗannan ayoyin da yake magana a kansu wasu ayoyi ne guda biyu da ya yi magana a kai. Eh, ayoyi ne guda biyu ya yi magana a kai, wanda a ciki ne ya ce wai Allah ya ce kowa ma zai shiga wuta, ya ce musulmi ma zai shiga wuta. Menene hujjarsa? Shine Allah ya ce fa rabbika lanahshurannahum washayatina thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jifiya. Eh, in dan iya tuna gaskiya ina kaman ayan kenan. Thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jifiya. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya. Ayoyin da yake magana akan su kenan. Cewa Allah ya yi rantsuwa cewa fa rabbika lanahshurannahum. Allah ya yi rantsuwa cewa zai halarto da mutane a filin kiyama, washayatina tare da ainihin shaidanu, thumma lanuhdirannahum hawla jahannama, ya ce za a halatto da su bayan an taso su, da a halatto da su gaban wutan jahannama jifiyan, suna duddurƙushe, suna masu kneel down. To wayannan ne wai yanzu an ce tunda kowa ma shikenan ya shiga cikin wannan magana, inji shi wannan pastor. Abin da yasa yayi wannan magana yayi umumi da ke jahili ne. Ayoyin ai sun fara ne wa yaqulul insanu, ko wa yaqulul insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya awala yazkuru al insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a fa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jifiya Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiya thumma lanahnu a'lamu bil ladhina hum awla biha siliya. To waɗannan ayoyi su ne shi wannan fasto yake amfani da su, yake nuna cewa ya Allah ya ce kowa ma zai shiga wuta. Menene hujjansa? Shine ya Allah ya ce wa yaqulul insanu, ai al insanu aka ce, mutum aka ce. To tunda mutum aka ce, mutum in nan ya shafi Kirista, ya shafi ainihin wato a musulmi, ya shafi kowa da kowa ma, shi a magana irin na shi wannan fasto. To fasto, bari ka sha karatu. Wa yaqulul insanu, al insanu a nan wajen al kafiru ake nufi, al kafiru, saboda wanda yayi maganan kafiri ne, kafirai ne, wasu daga cikin mushrikan Makka su ne suka yi wannan magana cewa a idza ma mittu, yana mamaki ne cewa yanzu idan na mutu la sawfa ukhraju hayya, wai Allah zai sake ɗago ni ya rayar da ni bayan na mutu na shiga ƙasa na diddige ƙashina ya ruɓe, Allah zai sake ɗaga ni. Shine Allah ya masa martani, ya masa raddi, ya masa raddi, yace awala yazkurul insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Yace yanzu shi wannan arne, wannan alkafirun da yake maganan, ba zai iya tunawa ba, ya tsaya yayi nazari ya hankalta cewa anna khalaqnahu min qablu, Allah ya ce ni na halicce shi tun kafin ya kasance komai, tun farko ni na halicce shi, walam yaku shay'a, tun a lokacin bai kasance komai ba, babu shi, babu labarinsa, babu ɗigon halittarsa, Allah ya ƙirƙire shi ya ƙage shi. Allah ya ce shi mutum ba zai wannan nazarin ba, anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. To fa akan wannan kafirin ne da Allah yake magana. Allah ya ce fa wa rabbika, Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ina rantsuwa da Ubangijinka, lanahshurannahum, za mu ɗaɗɗago su bayan sun mutu sai mun tashe su, lanahshurannahum washayatin, tare da shaiɗanunsu waɗanda suke ziga suke kangarewa suke kin bin tafarkin Allah. Yace Allah ya ce sai mun ɗago su. Thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jifiya, yace sa'annan sai mun halarto da su a gaban wutan jahannama suna halin nil down, a durƙushe da su zo a cikin ƙasƙanci. Su kafirai ake nufi, ƴan uwanka kai fasto, wai azzaman ne sunanka ko meye ne naga ka rubuta a fejinka. To ka ji waɗanda ake magana, ana yi ne da kafirai. Allah in dai magana da muminai akwai irin sigan da yake musu magana. In dai ya kira zuwa ga muminai masu imani musulmai, akwai irin sigan da yake musu magana. Amma yawanci a cikin Alƙur'ani idan ka ji an ce al'insanu, ana nufin kafiri ne. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Ga irin nan wanda kake so ka kafa hujja da shi, wa yaqulul insanu, alkafiru ne, saboda kafiri ne yayi magana, yana mamaki ya dai a ce bayan ya mutu ya diddige ya ruɓe a cikin ƙasa, ƙashinsa ya ruɓe, Allah zai sake ɗago shi. Shine yake wannan mamakin. Shine Allah ya bashi amsa, fa wa rabbika lanahshurannahum, ina rantsuwa da Ubangijinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ne yake rantsuwa da kansa. Washayatin, Allah ya ce zai tashi wa'innan tare da shaiɗanunsu, lanahshurannahum washayatina thumma lanuhdirannahum, yace za mu halarto da su haula jahannama, gaban wutan jahannama, jifiyan, suna durƙushe kamar masu kneel down a ƙasƙantacce, saboda kasance wanda suka yi sun kafirce ma Allah, sun ƙi yin ɗa'a ma Allah, sun ƙaryata tashin alƙiyama. Allah ya ce za mu tabbatar musu da ita su ganta ba a mafarki ba, a halarce. Shine Allah ya ci gaba da magana, ya ci gaba da magana. Ai da kai faso ya ka ɗauko tun farko sai ka yi cikakken bayani, amma ya da ka ce 68, 68 zuwa 70, bayan ba daga 68 ɗin Allah ya fara maganarsa ba, ba daga 68 ɗin aka fara ba. Allah kuma ya ce thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya. Allah ya ce sa'an nan daga cikin kowace jama'a sai mun ciro waɗanda suka kasance su ne masu tsananin yin taurin kai wajen bin yi ma Allah da'a, waɗanda suka kasance masu taurin kai ne, ba sa da'a ma Allah. Allah ya ce za mu ciro su, za mu ciro su. Allah ya ce za mu ciro su. Sannan thumma lanahnu a'lamu billazina hum aula biha siliya. Allah ya ce kuma babu shakka, babu shakka, thumma lanahnu a'lamu billazina hum aula biha siliya. Allah ya ce tabbas shine yafi kowa sanin waɗanda suka fi cancanta da ƙonuwa da wannan wutan. Allah ya ce shi yafi kowa sanin waɗanda suka fi cancanta da ƙonuwa da wannan wutan. A cikin alƙur'aninmu waɗannan su ne ayoyin, ba 68 zuwa 70 kamar yadda ka faɗa ba ne. Ga alƙur'anin nan a gabana, ga shi nan fasto, ka kalla. Ka kalla. Ga shi nan. Wa yaqulu al-insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a fa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiya thumma lanahnu a'lamu bil-ladzina hum awla biha siliya. Da kafirai ake magana. Ayan gaba ita ce ta ƙunshi kowa da kowa da Allah yake magana akan sirati, ya ce wa in minkum illa wariduha. To dan haka fasto, mun warware shubuhanka, maganganu da kai guda huɗu mun warware uku, ɗayan kuma mun ce muna buƙatan kai ƙarin bayani. Maganar mutu'a mun gaya maka haramun ne auren mutu'a a musulunci, annabi ya haramta ta bakinsa mai albarka. Annabi ya haramta kuma baya magana da son zuciyarsa sai abin da aka masa wahayi. Annabi ya haramta. Sa'annan maganan kwana da gawa muka ce ka fito ka yi ƙarin bayani, me kake nufi da kwana da gawa? Kana nufin jima'i ake yi da gawan ko kuma a'a gawa ya mutu a kwana a ɗakin shine ya zama abin zargi a wajenka? Ka fito ka mana bayani. Sa'annan maganan da kace Qur'ani ya ce ba wanda ya kai Allah makirci, nan ma mun maka ƙarin bayani. Maganan da kace suratu Maryam aya ta 68 zuwa 70 Allah ya ce duk za mu shiga wuta, nan ma mun maka ƙarin bayani. Jahilcin ka ne a matsayinka na arne wanda baka san alƙur'anin musulmi ba yasa ka fito kake irin waɗannan maganganu. Don haka wannan su ne warwara akan maganganunka. Sai magana kuma da zan yi na ƙarshe na rufewa, shi muna kira ga hukuma su yi wa musulman duniya adalci. Hukuma, ku yi wa musulman duniya adalci. Musulmai suna buƙatan adalci a wajen hukuma. Musulmai suna buƙatan adalci a wajen hukuma. Ko ina ake rayuwa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, matuƙar wannan musulmin, matuƙar wannan wanda ba musulmin ba ya san ya fi ƙarfin wannan musulmin, to sai ya yi amfani da wannan ƙarfin da yake da shi ɗin ya cutar da wannan musulmin. Wannan sanannen abu ne a duniya muna gani, sanannen abu ne a Najeriya muna gani. Mun ga haka a Taraba, mun ga haka a Plateau, mun ga haka a Kaduna, mun ga haka a jihohin Najeriya masu yawa. Muna ganin haka a kudancin Najeriya yanda Inyamurai suke kama Hausawa waɗanda sun san musulmai ne, suke kashewa, suke ƙonawa, su ƙona dukiyoyinsu. Duk muna ganin abubuwan da yake faruwa. A daidai lokacin da ba mu ga an yi haka ma wani arne a Bauchi ba, ba mu ga an yi haka ma wani arne a Gombe ba, ba mu ga an yi haka ma wani arne a Kano ba, ba mu ga an yi haka ma arne a Maiduguri ba, ba mu ga an yi haka ma arne a dukkan jihohin da musulmai su ne dominant a wannan jihohin, ba mu ga an yi haka ba. Shin wani mataki hukuma suka ɗauka don kare rayukan al'umman da suke wakilta? Wani mataki suka ɗauka? Ai shi hukuma wajibinsa ne ya adalci ma kowa. Wani mataki suka ɗauka? To yanzu ga wannan faston ya fito ya zagi Allahn da muke bauta masa, ya ce shaiɗan ne, ya zagi annabinmu ya ce mayaudari ne, ya zagi addininmu ya ce addinin ta'addanci ne. Muna kira ga hukuma su taka ma wannan faston burki. Idan ba su taka masa burki ba, mu kuma za mu ɗauki mataki a kansa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi za mu ɗauki mataki a kansa. Amma an taka masa burki, wannan Mu abin da ma muke so kenan, mun fi kowa son zaman lafiya. Mu ne waɗannan Kiristocin suke zagin abin da muke bauta masa, suke zagin annabinmu, suke zagin addininmu. Tun da muke babu wani annabi da Kiristoci suka yadda da shi wanda aka taɓa jin wani musulmi ya fito ya zaga. In akwai kuma su kawo. Da shi wannan fasto yake cewa Annabi Isa da muke faɗa ba shi ba ne ya san su. To a ɗauka ma cewa Annabi Isan musulmai ba shi ba ne ya san Kirista. To shi ya san kun da ba shi ba ne Annabi Isan mu, kun taɓa jin wani musulmi ya fito ya zage shi? A ina aka taɓa jin wani musulmi ya fito ya zagi Yesu Kiristi naku wanda kuka ce ba shi ba ne Annabi Isan musulmai? A ina kuka taɓa jin wani musulmi ya fito ya zage shi? Me yasa mu ba za a mana adalci ba? Ba mu zagi nasu ba su zagi namu. Me yasa? Ai aƙalla tunda mu ba mu zagin nasu, mu ma sai su bar mana namu. Da haka muna kira ga hukuma su taka ma wannan faston burki, su taka masa burki, su taka masa burki. Yana so ya jawo rashin zaman lafiya, yana so ya tada hatsaniya. Na rantse da girman Allah, wannan maganganun da idan ya je wani waje ya haɗu da fusatattu, wallahi sai sun ga bayansa. Adalcin hukuma kawai shi zai taka ma wannan lamarin burki. Don haka ku musulmai kun ji, fasto ne ɗan addinin Kirista mazaunin Najeriya, ya zagi Allahnku, ya zagi annabinku, ya zagi addininku, ya kira Allah da shaiɗan, ya kira annabi da mayaudari, ya kira addininku da addinin ta'addanci. Ba cin mutuncin da za a yi wa musulmi kamar a ci masa mutuncin waɗannan ababe guda uku: a zagi Allah, a zagi annabi, a zagi addini. Da kai wa musulmi wannan, gara ka kawar da shi a doron duniya. Don haka wannan kira ne muke ga hukuma a ɗauki mataki akan wannan fasto, a ɗauki mataki a kansa. Gashi nan yana yawo a social media, sunan fejinsa ina jin an rubuta Azzaman, Azzaman, sunan fejinsa kenan, sunan fejinsa kenan. Don haka zan rufe, amma kafin na rufe zan sake maimaita maganganunsa a ƙarshe, wanda bai ji ba ya ji. Yawwa, zan sake maimaitawa, wanda bai ji ba ya ji. Wanda bai ji maganarsa ba ya ji abin da ya faɗa da kyau na cin mutuncin addini.
Ina so in yi addressing wannan mahaukacin yaron ne, mahaukaci ɗan ta'adda. Kana yi da Muhammad ne ko duk Kristocin duniya? Sakare kawai. Ba cikin Bible ɗin ne kuke neman sunan Muhammadu ba? Ba cikin Bible ɗin ne kuke neman sunan Makka ba? Mu ruhunmu ba ruhun zagi ba ne. In ba haka ba, da na mayar maka. In ba haka ba, da na mayar maka. Saboda kai ruhunka, ruhun da yake cikinka ruhun shaiɗan ne. Yasa kike zagi, wauta kawai. Wa zai bi addinin nan da kake zagi? Har kana quoting wai Book of Deuteronomy. In ba jahili ba, baka iya bambance Christianity da Yahudanci ba. Wai kana da ilimi. In ba jahili ba. Idan muka fallasa naku Alkur'anin har Muhammadun ku, ba kukan tashi ku ce an muku blasphemy ba? Ba irin ruhun ne sa ku kashe Deborah a Sokoto ba? Ka ji sakare fa. In kana so in mar maka, zan mar maka da shi. Har ka tashi kana zagin wai Kristoci ana karɓan tithe. Ku da kuke cin kuɗin gwamnati fa. An karɓa tithe ɗin. Ku da ake baku kuɗi fa gwamnati. A baku kuɗi a sayar malaman ku ana Muslim Muslim ticket. Idan Muslim Muslim ticket ne kan yana cin ƙaniyan ku yanzu, ruwanmu ne? Mu muka ce ku yi Muslim Muslim ticket? Sakare kawai. Ka mai da hankalinka. In za mu fallasa addinin ku sai an tashi, sai an tashi, duniya ne sai ta tashi. Me ka sani a Kur'anin? Kur'anin me ba mu sani ba a Kur'anin? Haka na buɗe wani Bible. Ka san menene muta'a?
Sai mu fallasa maka menene muta'a, mu ga su wane ne karuwai, da ne naku da namu, menene muta'a. Kai da har gawa kana kwana da shi, har gawa, ko ba mu sani ba ne, ko addinin bai ce ku kwana da gawa ba. Ko kana maganan banza, kai mai da hankalinka. Kana yi da Muhammad Muhammad, amma kana haɗawa da Kristocin duniya wai matan mu karuwai. Ka je Mararraban Jos, ka je Tafa, wane ne karuwai? Ba matan ku ba ne? Wai Trinity, muna bauta ma Allah uku, ko Allah naku ba shedan?
Kun dai ji ya ce ku Allah naku ba shaidan ba ne.
Ya ce ba wanda ya kai Allahn ku makirci. Ko ba Kur'anin ku ya faɗa ba? Ya ce ba wanda ya kai Allahn ku makirci. Sannan Bible ɗinmu ya ce ba mai makirci kamar shaidan. Abinda Bible ɗinmu ya faɗa kenan. So wane ne shaidan in ba Allahn ku ba? Allah mu ba ɗaya ba ne, naku daban ne. Ka mai da hankalinka, ka mai da hankalinka. Allah ba ɗaya ba ne. Annabi Isan ku ba shine Yesu ba, daban suke. Jahili kawai.
Eh, wani ya zo ya yaudare mu, annabi kenan. Za ku ji a gaba.
Ku ya ga wannan an ce Yahweh. Idan Allahn ku bai da sunan nan, to Allah na jabu ne. Mu Krista mu muke bauta ma Allah na ƙwarai. Bari in gaya maka, yaudaranka aka yi. In baka da Yesu, dama Kur'aninku Suratu Maryam Sura 19 a aya 68 zuwa 70, ka duba, ya ce har kai za ka je wuta, kai ɗan wuta ne idan baka sani ba. Ka mai da hankalinka, ka mai da hankalinka. Idan kana addressing Pastor Muhammad Muhammad ka yi, amma ka zo kana sa Kristocin duniya, za mu sa wando ɗaya da kai. Kristocin duniya mun kai biliyan 3, ko rabinmu ba ku kai ba.
To, bari ku ji ɗayan.
Yin addressing wannan.
Da Allah a saurari wannan da kyau a ji. Zai fitar da maganganunsa fili.
Alif lam mim, bari man gaya maka ka gane Yahudanci ne. Alef, Lamed, Mim. Kuna kofi abubuwa daga cikin Bible wai baka ma san abin da ke nufi ba. Ka je ka bincika Alef, Lamed, Mim is a Hebrew. Ba ku san komai ba sai copy copy. Mutane ne kawai ga sunan baku da hankali sai neman rigima. Kullum kuna zagin mutane. Wani addini kenan na zagi da ta'addanci. Ba ku da ƙauna sansam, ba ku da ƙauna. Kidnappers ne, terrorists, yan ta'adda, za ku ji duk suna Allahu Akbar. Dukansu a kashe mutum ana Allahu Akbar. Wani irin Allah kenan, wani irin addini kenan? Aikin banza kawai, sai ku zo kuna gaya mutane ko kun fi sanin komai. Mu muke da hanya, mu Christian mu muke hanya na ƙwarai. Allah mu ba ɗaya ba ne, Allah ku ɗin ma ai shedan ne.
Kun ji ko?
Ko ba haka ba?
Allahn ku ɗin ma ai shaidan ne.
Ba Allah ne wanda ba Allah Ibrahim ba ne, ba Allah Musa ba ne. Muhammadu ku ya yaudare.
Kun ji Muhammadu ya yaudare ku.
Wani akidan banza da wofi, wai addini. Addini da kuka sa duk duniya, duk inda aka ce kuna nan a duniya ba zaman lafiya. Da ku da Yahudawa ba zaman lafiya, Turawa ba zaman lafiya, da ku da kuɗin ma ba zaman lafiya. Ka zo kana gaya mutum maganan banza, wai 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 a tona in Allah in an isa. Annabin naku ba cinye mace ya mutu ba? Ko ba cinye mace ya mutu ba? Ta sa mishi guba. Ba guba ya ci ya mutu ba? Ya je zai jima'i da ita, wata yarinya ya kama, ya je ya yaƙi Yahudawa ya kama ta, ta sa mishi guba har ya mutu. Sai ku zo kuna maganan banza, ba mu san hadisin naku ba ne da Qur'anin naku, don muna shiru. Kullum ku zo kuna zagin mutane arna, arna, arna. Da mu da ku wane ne arna? Da mu da ku wane ne mutanen abin da wanda za a yi kiyamansu? Wanda ba kwa kaciya ma sai mutum ya kai shekara 12 kuke kaciya. Shekaru na 54 muna zaman lafiya a arewacin Najeriya.
Da mu a arewacin Najeriya ba za ka san wane ne Kiristan ba, ba za ka san wane ne yake sallah ba. Amma ka wani akidan banza wai Izala. Izala ku ne damuwar mu a arewacin Najeriya. Tijaniya ba sa haka, yan ɗarika ba sa yin haka, Shi'a ba sa haka. Sai ku zo kuna gaya wani akidan Wahabi da yan salafiya. Ga kunan ku zo kuna zagin mutane wa arna, bayan ku ne arnan da kafiran, ba ku san komai ba sai ta'addanci.
To, jama'a, kun saurari jawabin nasa. Wannan su ne jawaban da ya yi. Wannan su ne jawaban da ya yi. Su ne jawaban da ya yi. Don haka muna ƙara jan hankali ga gwamnati da jami'an tsaro a taka ma wannan fasto burki. Yana so ya jawo rashin zaman lafiya. Yana so ya jawo rashin zaman lafiya. Ya kira Allahnmu shaiɗan. Ya ambaci annabinmu da mayaudari. Ya ambaci addininmu da sunan addinin ta'addanci. Don haka a kira shi a taka masa burki. In ba haka ba, muna cikin wasu matsaloli na tsaro a ƙasar nan, yana so ya haifar da wata. Muna cikin wasu matsaloli na rashin zaman lafiya a ƙasar nan, wannan fasto yana so ya haifar da wata. Don haka a kira shi a taka masa burki. A taka masa burki. In ko ba a taka masa burki ba, to shi kenan, a bar shi ya ci gaba da yi. Ya ci gaba da yi. A bar shi ya ci gaba da yi. Zai zamo misali ma wasu. A bar shi ya ci gaba da yi. Don haka za mu dakata a nan. Wannan saƙo ne muka isar ga dukkan musulmai. Duk wani musulmi wannan saƙon ya shafe shi. An zagi Allahnka, an zagi annabinka, an zagi addininka. Yawwa. An zagi Allahnka, an zagi annabinka, an zagi addininka. Ya kamata musulmai ku fito ku yi kira ga jami'an tsaro su ɗauki mataki akan wannan mutumin. A ɗauki mataki akan shi. Za mu dakata a nan insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.